أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، farko muna ma Allah godiya, Ubangiji mai kowa mai komai, wanda ya halce mu, ya kaunace mu, ya so mu, ya ba mu musulunci. Muna gode masa godiya yadda ya dace da shi ko ya cancance shi. Sa'an nan muna salati zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzonmu kuma masoyinmu, wanda kuma zai cece mu a ranar tashin kiyama in zan mun bi shi. Ubangijinmu Allah ya sa mu danshin shi, Allah ya sa mu zama masu biyayyansa. Ina salati zuwa gare shi da iyalin gidan shi da matattakin shi da sahabansa da dukan waɗanda za su zo su bi tafarcinsa a ranar tashi alkiyama. Amma ba Allah ya sa muna cikinsu. Yau zancenmu dai zai kasance kan game da batun haji, don muna cikin lokacin haji. Ina ga wannan shirinmu da ya wuce kan batun yan ciwon da ke addaban mu shi na yi da mun tuwa su, amma shi na ga kaman ga lokacin haji, mutane al'umma Annabi suna shiri za su tafi haji. Shi na ga kaman dai mu faɗi wani abu game da batun haji kadan, watakila masu jinmu da masu kallonmu wasunsu za su yi amfani da shi. Ubangijinmu Allah ya taimaka mana. Sannan na doki wanga fursa yi ma alazai addu'a waɗanda Allah ya cishe su wanga shekara za su tafi su yi haji. Ubangijinmu Allah ya kai su lafiya. Ubangijinmu Allah ya kare mana su, ya kiyaye mana su, su je lafiya kuma su dawo lafiya. Aikin nan kuma Allah ya bari ya musu sauki, ka su ga wahalan shi, kuma Allah kare su da zazzabi da wasu damuwa. Amin summa amin. To farko muna ma Allah godiya bisa kan haka nan kan zance na game da hajji. In ji Allah madaukakin sarki na ce, qala Allah ta'ala, inna awwala baitin wudiya linnas lallazi bi Bakka bi Bakkatan mubarakan wa huda lil alamin. Fi ayatun bayyinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nasu hijjul bait man istata ilaihi sabila. Muna ma Allah godiya. Allah na gaya mana cikin Alkur'ani sa mai girma a cikin Suratu Ali Imran aya 98. Yana gaya mana cikin Alkur'ani sai ya ce kamar inna awwala baitin wudiya linnas, lalle farkon gida da Allah ya aje ma al'ummarsa mu mutane bi Bakka, a cikin wanga gidan da ake ce, garin da ake ce masa Bakka, domin jiya Bakka ne, yau ne zama Makka. Wai bi Bakkatan mubarakan, Wanga gidan nan da ake kiransa Bakka mai albarka, wa huda lil alamin, ta zama kuma shiriya ma halitta duka baki ɗaya. In ji Allah na magana ya ce, fihi ayatun bayyinat, wai a cikin wannan gidan akwai ayoyi bayyanannu, babu shakka wanda ya tafi ya gani. Maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Akwai wani wuri da annabinmu, shugabanmu Annabi Ibrahim ya saya, matsayinsa da ya saya a wurin duka akwai alaman shi. Ya ce, wa man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga wannan gidan, mai shi ta zamo ko ya zamo amintacce. She ce me, walillahi ala nas hijjul bait man istata ilai sabila. She sa she batun haji, aikin haji ya zamo bisa kan al'ummansa wajibi ne ga masu iko, liman istata ilaihi sabila. Wa man kafara, wanda kuma ya butulce ko ya ki, ko bai gaskanta kamar haji farilla ne na Allah ba, fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Lalle Allah shi mawadaci ne ga barin halitta. Saboda wani ya zauna ya ce shi batun haji dai bai zo ba, ko kuwa bai yadda ba, ko yana da iko ma ya je, ko ya yadda ma bai zuwa. To me shi ya san kamar butulci ne. Don aikin haji farillan Allah ne, sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So, in aka ce haji, ya ma'anan haji? Haji, manufan haji shine mutum ya yi nufi za shi wannan gidan da Allah ya magana kansa, da nufin bauta, da tawafi cikin wannan gidan, da Safa da Marwa cikin wannan gidan, da sayuwa daga Arafa. Ayyukan dai suna da yawa, amma wanda aka ambato su kaɗan kenan. Shi yasa manufa ne in aka ce haji, mutum za shi ne ibada, ya je idar da ibadan da ke kansa, don kowane musulmi namiji da na mace farilla ne in Allah ya baka iko, kamar da ya ce liman istata ilai sabila, ga mai iko, to anya ne yana kwanta ma mai shi. Amma maluma su yi magana iko ba lalle she kana da kuɗi ba, kuɗi tare da lafiya, tare da lokaci da isasshe da zai ishe ka, ka je ka yi wannan bautan nan ka dawo. Shi yasa nan muke kiran al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaka zauna farillan hajji ya kama ka ko ya wajaba gare ka, she ka zauna kana ji ko businessin ka ya dame ka. Don da yawa na nan akwai kuɗi, suna da iko su tafi haji, amma ba su sa lokaci kuma ba su samu daman zuwa ba. Waɗannan su ji tsoron Allah kuma su kiyaye, ba ruwan Allah ya mai da mai shi ba Yahude ko ba Nasari. Ga ka da iko ka tafi, she ka saura kana zaune, rayuwan ba hannunka yake ba. Zai yi yau ga ka da lafiya, gobe ga ciwo. Zai yi yau ga ka rayuwa, gobe mutuwa. Shi yasa nan ana buƙata mutum ya yi gaggawa, ko da yake an ce ba laifi ba ne mutum ya jinkirtar da zuwa hajin shi, amma wani jinkirin na zai zama maka hasara. Don me? Don ba hannunka ranka yake ba, ranka na hannun Allah. Kuma lafiya gangan jikinka, kamar da haji shi yana buƙatar lafiya ne. Haji na buƙatar kana da ƙarfi kuma kana da lafiya, sai ka yi shi kana jin daɗi, domin akwai gajiya ciki. Dukkan ibadun Allah ba wanda ke da sauƙi, duka gajiya ne, domin lada ake baka. Lada za baka, kuma waɗannan occasion nan shi ke bar mutum ya je ya komo ka zamo kamar yaro, kamar da aka ce, man hajja walam yarfus walam yafsuk raja ka yawma waladat ummu. Yani wanda ya haji na farilla sosai, ka komo gida, baka yi fada ba, baka yi fasikanci ba wurin. Kamar da muke ji ko muke gani, mutum ya tashi za shi haji, ya je yana fasikanci wurin, ya je ko yana fadace-fadace wurin, ya je yana magana zancen banza, abin da dai bai gano shi ba. Kuma ai aikin hajin nan ba wannan aka ce a je a yi ba. Sai ga mutum wai da sunan za shi haji, amma da ya kai wurin, ababen da yake aikata wurin nan ya saba ma aikin haji. Shi yasa inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana gaya mana cewa wanda ya yi niyan haji ko ya je haji, she bai yi fasikanci ba, jama'a, Ku saulara da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan, domin mun tafi haji, mun ga yadda al'umma suke hajin su wurin. Ina tuna wani rana zazzabi ya kama mu, muka shiga wani asibiti cikin Mina. Shen da wani dakta ya tambaye ni, shin daga ina muka fito? Muka ce Ghana, domin she ba ni kadai na shiga cikin wannan asibitin ba, akwai yan wayenmu da dama cikin wannan wurin, su ma sun zo da zazzabinsu, sun zo karban magani daga Mina, amma mutabarrijat sun shiga wannan asibitin nan, sun ba mayafi a kansu, ga kayan zinariyansu a wuyansu. Wallahi shan da dokta ya tambaye ni, shin waɗanga mutanenmu ne? Na ce eh. Wato me ya kawo su? Na ce aikin haji. Wato ya ba mu gaya musu su yi lullubi? Har ya tambaye ni kuɗin da muke biya daga Ghana zuwa Makka wurin, wai kuɗi nawa, masafa nawa, kuɗi nawa? Na ce in direct flight ne 6 hours muke mu sauka, kuɗin kuma lokacin ma da sauki ma. Shin doktan ya ce mini, shin suka shigo suke tafiya cikin Mina, Mashairul Haram, wuraren duka an haramta yin wani ababen da bai dace ba. Shi yasa bai kamata mutum ya tashi ya ce za shi haji bai bincike kansa menene haji ba. Haji ba a je a gwada kyau wurin ba ne. Haji ba a je a nuna kayan zinariya wurin ba ne. Haji bauta ne, ibada ne kamar kasa'iril ibadat. Haji bauta ne kamar sauran bauta. Yin sallah ba batun wani ado ciki da aka ce mana khudhu zinatakum inda kulla masjid. Wa mu doki abin kayan sawanmu, abin rigunanmu masu kyau, mu yi ma Allah sallah da shi, mu yi ma Allah bauta. Amma ba ce mu yi mu fidda mayafayyanmu ba, ba ce mu dinga gwada gangan jikinmu ba. Shi yasa wasicinmu ne ko wasiyanmu ne mu ji tsoron Allah. Aikin haji ba batun kasuwanci ba ne, kamar da yau hajin yau ya zama kasuwanci. Ba hana ka kasuwanci ba, amma ka san me ya kai ka farko. Domin Allah bai haramta ka je ka nemi kuɗi ko ka je ka sawo abin da za ka ci amfanin shi a garinka ba, amma ya zama na farkon lamarinka shine abin da ya kai ka, ibadanka. Kuma kana ibada, kana kauna Allah ya karba maka. Ka yi ta bautan, ka yi ta kai kawowa cikin wannan aiki, kana kauna, kana fargaba, kaka je ka je ka komo ma ba karba ba. Don mu duka da muke kai kawowa ma, ba wanda aka taba ce ma wai an karba ko ba karba, amma kana khaufan wa raja. Ya kamata kowane bautan ka duka akwai tsoro ciki kuma akwai kauna ciki. Kana tsoro karba karba ba, kaman kai sallah ka kare, ya kamata ka yi addu'a, addu'a nan da ke gwada kaman ibadan kan nan Allah ya karba maka. Shi yasa haka haji da Allah ya faranta ma masu kuɗi, talaka ba ki ciki, kuma ka rance ki ce za ki haji. Talaka ba ki cikin masu zuwa haji, Allah bai dora miki haji ba, amma ya dora miki sallah da azumi da imani da shi. Wannan shine naki talaka. Amma kaga mai kuɗi, an dora mishi imani da Allah, bayan shi yayi sallah, bayan shi kuma yayi azumi, bayan azumi kuma ina da iko na hawa yau je Makka. Kuma hajin farilla so ɗaya ne, ba so biyu ba ne. Idan ka je so ɗaya farillan ka kenan. Sa'an nan idan ka tafi ka komo, kana so kuma ka koma, Allahu akbar, wannan shi zama tatawu, ya zama nafila ne, kuma Allah zai baka ladan shi. Kuma makai kawowan haji yana kora talauci, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi haji farilla ne ga masu iko. Zai ma ga kuɗi amma baki da lafiya. Zai yi kuma ga kuɗi ga lafiya amma ba ka da lokaci, ka zamo kaman bawa, kamar da aka ce bawa ma, wasu malamai sun ce bawa ma bai da haji har ran da ya samu kanshi, ya yi samu hurriyan kanshi. In ya samu hurriyan kanshi ya koma ya yi haji. Amma bawa ko ya je ya yi hajin farilla, wai bai da ajin, ga wasu malamai kenan. Amma wasu kuma inda ya samu kanshi ya koma ya je ya yi samun haji. Jama'a, haji ba abin wasa ba ne. Wuri ne da muka je wai za ka komo kowane irin laifi ka aza an yafe maka. Za ka komo kamar yaro jariri. Idan ka je ba ka yi zancen banza ba. Yau wani irin haji muke yi? Mu duba tun cikin airport za a soma gaddama da juna.
A cikin plane a soma fada da juna, har aka je aka sauka cikin gidan Makka a soma fada da juna. To haji ba fada ba ne, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya yi kawaici, ka shiga cikin kubenka, ka san kamar za ka idar da abin da Ubangiji ya dora maka. Kuma cikin dadin kanka kai Allah ya zabe ka, ka zama special. Wallahi duk wanda Allah ya cire shi kamar shi za shi ya yi haji, ya san kamar special ne. Imma special woman ko special man. Allah ya zabe ki, Dubai yana nema su je, Dubai suna kauna su te, Dubai suna son a ce su ma sun je sun yi haji. Haji ba akori ba ne, kamar da muka je, ka ga mutum tun bai yi aikin hajin shi ba, yana Allah la kai shi ina ne akori, wani ya gera shida, wani ya gera fudu, wani ya gera uku, wani ya gera biyu, mai guda ma she su sa mai suna wai da kyar, da kyar suke kiran mai guda. Haji ba akori ba ne. In kina son ado ki, kiye ki sa akorinki tun kina garinki. Kiye ki sa akorinki tun kina garinki. Ghana ne, Togo ne, ina ne. Jama'a, wannan gidan na gida ne mai albarka, in ji Allah ya ce mubarakan wa hudan lil alamin. Gida ne mai albarka, gida ne ta shiriya. In ka tafi ka komo, wallahi, she ka komo kaman jariri, ba ka da laifi. Ba ka da laifi. Ubangijinmu Allah ya sa mu gane. Bayansa, fadluhu, za a nuna muna fifikon hajji. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani rana an tambaye shi, ayyul amal afdal, wani aiki ne ya fi? Allahu akbar. She ce, qal, she ce al-imanu billah wa rasuluhu. Kai imani da Allah da manzonsa. Ai wanda bai yi imani da Allah ba, ko ya je haji banza ne. Domin imanin nan shine kaman kyan shi ne. Za ka doki sallanka ka saka ciki, ka doki azuminka ka saka ciki, sannan ka doki hajinka ka saka ciki da sauran ayyukan da Allah ya faranta mana. Shi yasa al-imanu billah, ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don an tambaya, an biyo Annabi kamar da so da yawa haka muke ji, ana biyo ne a tambaya don mu yan baya mu yi amfani da shi. Wani aiki ne ya fi? Shi ce imani da Allah. Yarwa ta ki gyara imani. So dai mutane zuwa Makka, ya zo a wai a bar su su jefa wasu abubuwa jikin Ka'aba. Idan aka kare haji, aka ake kwashe layoyi, mutanen gari suke kwashe ababa, mutane kowa da manufan shi. Wani yana ga kamar she shi ya je ya yi tubun shi wurin, ko kuwa malamin shi daga garin shi an ba shi wani abu zai aje wurin, ko kuwa mai shi ya zo ya nemi wuka ko scissors yana yanka zanin Ka'aba, sha a ce mishi ya yanko zanin Ka'aba ya zo. Wanga duka bai taso ba malamai, almajirai na, yawaye na, bai taso ba. Wannan duka aikin bid'a ne kuma aikin banza kuma babu lada. Ki bar imaninki da Allah ya saya finti, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kuma tambaye shi, she kuma ce, summa maza? She aka ce aljihadu fi sabilillah, zuwa yaki saboda Allah. Zuwa yaki saboda Allah, kamar da muka samu labarai history daban-daban, an je yaki, an je yaki, an je yaki. To ka zamana yakin da ka tafi ya zamana saboda Allah. Kuma yau ba yakin takobi, amma yakin zuciya shi ya saura mana. Yakin neman ilimi, mutum ya tashi tun da safe ta neman ilimi don ya wayar da kansa, ya wayar da al'umma, don ya gane menene halali, menene haram. Allahu akbar. Shine aka ce aljihadu fi sabilillah. In dai matukan yanzu ba yaki fi sabilillah, to yakin da ke akwai, mu tashi mu nemi ilimi don ka wayar da kanka, ka wayar da gidanka duka da iyalanka, kamar da Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Ya ku mutane, ya ku muminai, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba Allah gaskiya da manzonsa, qu anfusakum wa ahlikum nar. Ku kiyaye kawunanku, ku kiyaye kanku da kanku da kuma iyalanku ga barin shiga wuta. Haka Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani sa mai girma. Shi yasa jihadin da ke nan yau shine mu yi jihadi, mu nemi ilimi. Wato ilimi kuma kowane ilimi ilimi ne mai amfani, amma ilimin addini shine wanda zai amfana da kai duniya kuma da lahira. Ilimin duniya duka zai amfana da kai duniya ne, amma ilimin addini shi zai amfana da kai har lahira. Shi zai bar kofa aljanna ya maka saukin shiga, shi zai bar ka nisanta da wuta. Kamar da aka ce mun bi kan sirati, to ilimi na addini shi zai gadan maka ka wuce kan sirati kamar barq, kamar da aka wasafa mana annabinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Shi aka kuma tambayi she me kuma summa maza, shi aka ce alhajjul mabrur, hajju al mabrur, mabrur. She haji wanda yake na mai kyau, haji salkakke, haji wanda aka karbi, domin akwai da yawa suna haji amma ba karba. A'udhu billah minash shaitanir rajim. Jama'a, ya zaki biya dimbin kuɗi, sannan ki tafi, sannan ki je ki dawo ajin ba karbi ba? Wa iyazu billah. Ya kamata mu nemi sarin wannan, kuma mu nemi ganowa menene haji. Yan uwaye na, ba ta te ni ma ina son te ba, domin yau musabakat mu kenan mu, balle mu mata. Ta te kuma ta sa hakori uku, to ni ma ya kamata in sa fudu. Oh, ta koma, ya kamata ni ma in koma. Alhali dokokin da ke ciki, umurnin da ke ciki, farilun da ke ciki, mun dayya'a shi, mun bata shi, mun tozatar da shi. Kuma lamarin Allah, ka tozatar da shi, Allah da kanshi shi ma zai tozatar da kai ne. Shi sha wa shaka ce na tozatar da kai ne. Shi mabrur, haji wanda yake karbabbe. Na'am, haji karbabbe wanda laifi bai garwaye da shi ba. Shaka ce me? Alladhi la yukhalituhu ithm, wanda laifi bai garwaya ciki ba. Kamar da muke ji, mutum ta tafi haji, amma da yarwanta ta aje abu, ko zinariyanta ko kuɗinta, she ka ji kuɗin wani ya bace, zinariyan wani ya bace. Yaya za ka je haji kuma kana jan ido daga wurin? Ya ma'anan hajinka? That means kai ba don Allah ka te ba, ka te don duniya ne, ke ma a ce maka hajiya, kai ma a ce maka alhaji. To jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye mazan da mata. Akwai inda suke base daga Mina, kaga yariya na wucewa su yi ta kira, kaga ita kuma ta taso ta yi wani shirin banza don dai a ganta a yi ta kiranta. Mu ji tsoron Allah, mu gano kamar akwai ranar komawa mu gaban Allah kuma zai tambaye mu. Allah Ubangiji ya kai alhazanmu lafiya, ya kuma bar su yi haji yanda ake bukata. Allah ya sa mu dace. Na'am. To, kamar da aka ce haji ga masu iko, na'am, ga masu iko, shi aka ce kamar haji akwai sharatin da ke sa mutum haji ya zama farilla kan shi. Na farko shi aka ce al-Islam, kamin haji ya tabbata kanka kaman ka je haji, ka zama musulmi cikakke, ba musulli ba. Musulli shi ke yin komin da ba ce ya yi ba, amma musulmi shi ne wanda ya samu dadin kai, ya dace, Allah ya bashi musulunci, ya kuma fahimtar da shi musulunci. Shi yasa na biyu, albulug, balagagge, saboda yaro ya je haji, she da doki ladan a ba amman shi ko a ba baban shi. Yaro bai da haji, she da ya zama samari, ya balaga, ya cika namiji, lokaci ya je haji ya zo an ba shi hajin shi. Shi yasa cikakken sharatin da ke cikin kenan. Sannan na uku, al'aql, ya zama na ba mahaukaci ba ne, kana tare da hankalinka, kai ba mahaukaci ba ne kuma ba raunanne ba ne. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Sannan na fudu, alhurriya, freedom, kai ya zama ba kai ba bawa ba ne. Ya zama na kai da kai aka wajabta maka haji, kai ba bawa ba ne. Kamar da dazu na faɗi, bawa bai halalta ya je haji ba, tunda shi na an saye shi bawa ne, bai da freedom kan shi, yana karkashin shugaban shi, dole ne ya dakanta har ran da za freedom shi. Na biyar kuma al-istita, ya zama na kamar mai iko ne. Freedom kanka, ga arziki, ga lafiya, ga hankali, ga musulunci, ya zama na kai nan ababen da hajin ke bukata kana da shi. Lokacin Amma wanda faman lam tatahaqqaqa fihi hadhihi ash-shurut fala yajibu alayhi al-hajj. Waɗanda ababai da na ambata, in dai bai hakkaka kanka ba, to kai haji bai zama wajibi kanka ba. Shi yasa haji ba kake ba ne, kuma ibadan Allah duka ba kake ba ne. Kamin ka yi ibada ya kamata ka nemi ka gane me ake buƙata ciki, kamar da Allah ya ce, "Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun." Ku tambaye mazauyan ilimi in kun kasance ba ku sani ba. Na. Ya kamata ku tambaya. So dai mutum na musulunci dundurundum, bai tambaya, bai sani ba kuma bai tambaya. La, ka je ka fada cikin khatar, ko ka je ka fada cikin abin da Allah ya haramta. Yasa Allah ce ku yi ta yawan tambaya in kun kasance ba ku sani ba. Shi yasa muna roko Jalla wa Ala kan mu yi ibada ko mu yi addini cikin dufun kai. Ya kamata mu yi ibada a cikin wayewa, domin wanda ya waye shi Allah ya fi so, amma ba wayewa cikin zani ba. Ni na iya daura zani, ko ni na san zanin ga, zanin ga ya fi wanga kyau, zanin ga ke da kuɗi, zanin ga ko shaddan ga, a'a, ko kuwa a'a, zinariyan ga nawa ya fi na wani, ba wannan ne wayewa ba. Wannan zahratul hayatar duniya, wannan kaya ne na duniya, kawa ne na duniya da ke rudin mu. A kan shi ake fada, a kan shi ake gaba, a kan shi ma ake yanke zumunci. Abin duniya da za a wuce a bari. La, ibadunmu duka ba wani abin duniya ciki. Allah ya sa mu dace. Ubangijinmu Allah ya taimake mu da bincike addininmu. Idan muna bincike, za mu gan komi live yadda Allah ke so da mu. Shi yasa haji da Allah ya faranta mana farilla ne, amma ga masu iko. In ba ki da iko, kar ki je ki rance ki ce za ki haji. Kar ki je ki ci bashi, kuma kar ki doki kuɗin wani ki je ki yi haji da shi. Kamar da muke ji ko muna gani, ana bin ki bashi, ke baki idar da bashin ba, sai mu ji kuma kin je haji. Yar uwata, kuɗin mutane na kewaye da ke, kin sani za ki ga kin dawo, kin sani kin komo? Ai mutane dama sun tafi haji amma ba su komo ba. Shi yasa yar uwata, mu ji tsoron Allah cikin lamarin mu. Wanda duka ji tsoron Allah cikin lamarin shi, to zai ga Allah cikin rayuwar shi. To, nan nike so in fara in koro muku game da batun aikin haji. Mun ji haji ba keke za ka tashi ka je ba, she kana da iko, ka zama musulmi, ka zama baligi, ka zama mai hankali, ka zama mai freedom, kai ba bawa ba, sannan kana da iko. Allah Ubangiji yassara ma kowa. Na. Yanzu haji ta rabu kashi uku. Aikin haji, domin da yawa sai an kai wurin ake tambaya, to yanzu ya za a yi? Yar uwata, in kika samu kuɗi, ba kuɗin kaɗai ba no, ki tun tambaya tun nan. Shi yasa haji ta kasu kashi uku. Muna da ifrad, sannan muna da tamattu, sannan muna da kiran. Na'am, tamattu, sannan akwai ifrad, akwai kiran. Amma sai annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she zaban mana mu al'ummansa mu yi tamattu. Wanciki ne ifrad, wanciki ne kiran, ko wanciki ne tamattu? Ya ba mu mai sauƙi saboda mu al'umma ba za mu iya ba. Shi annabi mu sallallahu alaihi wasallam hajinsa da ya yi kirani ya yi. Domin wannan haji akwai ƙarfi ciki kuma yana da gajiya. Domin adiyanki kin doko tun garinki ne har ki zo da shi kasan Makka, har ranar da za a yi layyan. She ke ma ki ba da wannan adiyan ki ba Allah. Annabi haka ya yi, doko ragon shi tun garin shi Madina har zuwa Makka. Amma sai ga kama akwai wahala kuma ba hutu ciki, kuma ba wani jin daɗi ciki. Yani ifradi haka, shi ma haka, haji kadai ne ba da umra ba. In aka ce ifrad, wato za ka doki ihrami da niyan haji, ba umra ciki. Sannan ka ce za ka yi tamattu, shi wannan haji da umra, kuma shi Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya zaban mana domin ya mana sauƙi.
Shine mun doko niyya, in dai garinmu za mu yi mikatinmu garinmu, to mun doki niyyan umra. Idan muka kai Makka, muka je muka yi tawafi da Safa da Marwa, sai mu yi tahlil. Wannan ke gwada kamar mun gama umra. Sannan mu gira yawmin thamin. Sai mu gira yawmin thamin. Wannan ranar da za a kwashe mu daga cikin Makka zuwa Mina, sai mu koma mu yi sabon niyya, a yi wanka, a yi niyya. To, shi ake kira tamattu. Shi bayan kin yi umuran, she ki free, lokacin time bai kai ba, lokacin wannan jin daɗin da kike yin nan, shi yasa zaki baida, zaki kai adiyanki, ki sai rago a yanka a ba Allah. Wannan ba ce layya, mai gida ke layya, amma wannan muna kiran shi hadiya. Jama'a, Allah ya sa mu gane. Shi yasa kirani kuma haji wal umra ma'an, zaki yi umra da haji tare. In kika yi umran ma ba ki hallalewa, she kuma kina zaune kina gira har a wuce lokacin haji. Shi muke kiran kiran. Shi aka nuna muna wannan nan akwai gajiya, domin wani mistake kika cire gashinki, yanka kuma ya kama ki. Kika yanka akefanki, yanka ya kama ki. Shi yasa Annabi ya zaba mana mai sauki, shine me? Shine tamattu. Shi yasa shi tamattu hajin nan shi aka zaban mana. An fi son kowa da kowa ya kama wannan. Amma kai da kai niyya, ni na son yi ifrad, wannan la mani, ba hana ka. Sai ka doko ka kai, in ka je Madina ne, to wurin Madina, ta wurin mikati yan Madina, za ki doki ihrami. So dai muna fahimtar ihramin nan zani. Ihramin nan ba shi ne zani ba, ihramin nan shi ne niyya. Wurin daga in mikatin nan za ki doki niyya, kamar za labbaika hajjan, in dai ifrad ne. Labbaika hajjan, she ki ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma laka wal mulk la sharika lak. Idan bayan kin raka'a biyu daga wurin mikati, kin yi alwala, amma dadin shi ki tun wanka tun gida, ki sa rigan da kike son ki yi aikin hajin nan da shi, ko rigan da kike son ki yi aikin umra, ki tun sa, kar ki zo mikati yanzu za ki tube, wai za ki shiga kusfa, kuma watakila ga line, ga jama'a, ga cunkoso wurin, ya zama miki damuwa. Shi yasa an fi so ka yi wanka daga gidanka. In dai an dauke ku an kai ku Madina, to Madinan nan wurin ya zama kaman garinki kenan. Shi yasa ran da za ku baro Madina, sai ki wankan salki, bayan ki wankan soso da sabulu, sai ki wankan salki, wannan wankan umra kenan. Wankan in dai ifrad ne, wankan haji kenan zaki. In dai ifrad ne, wankan haji zaki, sai ki wankan, kina tare da wankanki da alwallanki. Da kin zo mikati daga Madina, kawai sai ki shiga masallacin, sai ki Masjid Abar Ali, ko Zulhulaifa, sunan biyu ne, in ma Zulhulaifa ko Abari Ali. Ki shiga wurin ki yi sallah raka biyu. In kin kare, sai ki ce Allahumma labbaika hajjan. Niyan kenan. Allahumma labbaika hajjan. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la sharika laka labbaik. Innal hamda wan ni'ma wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yarwata, waɗanga duka ina bukata ki san me kike faɗi. Kace Allah na ansa kiranka. Allahumma labbaika hajjan, na yi niyan yin haji, Ubangiji na. Labbaik Allahumma labbaik. Ubangiji na, na ansa kiran da ka kira ni, domin wanga kira kai ne ka kira ni, na amsa. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Na amsa kiranka Ubangiji na, na ba ka da abokin tarayya. Na amsa. Innal hamda, lalle sani godiya da yabo. Innal hamda, innal hamda wan ni'ma, da ni'imomi, domin yau ni'iman ga da nike ciki Allah kai ka bani. Kudin da ka bani, da lafiyan da ka bani, da iko da na kai wanga garin ga yau, Allah kai ne. Innal hamda wan ni'ma laka wal mulk. Duka naka ne, la sharika lak. Ba ka da abokin tarayya. Ya kamata mutum, duk abin da kake faɗi na addininka, duk abin da kake na addininka, ka san me kake faɗi. Ka tambaya, aka ce, Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Ka yi ƙoƙari ka tambaya, she ka gane, mai yawan tambaya gane, an lighting ka. Amma ka ce ba ka tambaya, ka yi shiru. So da yau she mun kai wuri, she ka ga mutum yanzu zai zo yana tambaya, to yanzu na za mu, to yanzu me za a yi? Hey, wani bi ma kana line ma ke za ka shiga kara, za ka kusfa, yanzu mutum zai biyo bayan ka. To malama, me kika ce? Mu ko ba malamai ba ne, almajirai ne, mun ta tambaya ne sai muka gane. Da muka ta tambaya, muna tambayar shugabanninmu, malamanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya dawwamar da rayuwansu, Allah ya kara musu ilimi, kuma ya kara musu daukakan duniya da lahira. Duk mai ilimi mai ɗaukaka ne, ba lallai sai mai kuɗi ba. Mai ilimi shi wanda Allah ya ɗaukaka shi da darajar ilimi. Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah na ɗaukaka daukakan masu imani daga cikinku, waɗanda suka sallama ma Allah, ko ba su da ilimi amma muminai ne, suna ji, suna aiki da shi, suna biyayya, suna aikata abin da Allah ya hore su. In ji Allah ce yarfa, ina ɗaukaka su. Amma mu malamai fa, wallazina utul ilma darajat. Amma shi Allah yana ba malamai daraja. Yarwata da kike son ki walakanta da malami, ko ki kaskanta da malami, ko ki tozartar da malami, wallahi ki kaifu, ki haifa da reran malamai, da zagin malamai. In kika tashi ba ki da aiki, ko ka tashi ba ka da aiki, she kana zagin waɗanda Allah ya ce ni na ba su daraja. Malami ko ya yi laifi ba abin ke ki faɗi ba. Malami ko ya yi laifi ba abin ke ki zo ki ce za ki tozartar da shi ba. Ki bar shi da ubangijin shi. Tunda Allah ba shi askin Alkur'ani, in bai yi aiki da shi ba, Allah na kiran shi. Ba ce ke ki faɗi ba. Duk masu zagin malamai a gidajensu, to ba za su gadon malamai gidajensu ba. Ba za su samu ɗiyansu ko ɗiyan ɗiyansu ma su gaji ilimin ba. Shi yasa mu yi hankali da zagin malamai, mu yi haifa da maganganun malamai waje. Ka ga mutum Allah ya ba shi girma, Allah ya ba shi ɗaukaka, kai kana son ka tozartar da shi, kana son ka walakantar da shi. Don Allah ya so ka doki mai ciki, ya so ka samu mai ciki. Kowa mai kuskure ne, kamar da kai ma mai kuskure, ko kai baka da laifi, kake ganin laifin malami, to kai ganinka da kake gani na malami na laifinka kenan. Shi sa jama'a mu duka mu kiyaye, don mu duka an tambaye mu gaban Allah, mu duka mun saya gaban Allah, kuma Allah ya tambaye mu. Shi sa nan nike jan hankulan mu cewa kamar Allah na ɗaukaka malamai da darajar ilimi, saboda ilimi ba abin wasa ba ne. Ilimi akwai gajiya. Al-ilmu izzun, al-ilmu nur, wal ilmu izzun, wala yanaluhu illa dhil. Ilimi aske ne da ke lighting mutum inda duka yake. Ilimi ke bar ka san kamar daman ga zan bi. Ilimi ke gaya maka ka bi hagun ga bi dama. Ilimi ke gaya maka mazauna nan. Ilimi ke gaya maka ma shiga nan. Ilimi ke gaya maka sa wan kaka sa wan. Ilimi ina lighting ka ne. Al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusul mal. Wa ilimi shi yana guiding ka kai mutum inda ka yi shi. In kuma in ka yi don Allah, in ka yi don neman lahira, to ilimi yana guiding ka ne. Amma kai fa, kai da baka da ilimi, ke kullum kai kana guiding kudinka ne. Shi yasa kullum kudadenmu cikin kwaba da shafi da azana, ba ka taba ganga kuɗi na aje, amma mai malami shi littafin shi kullum yana waje ne. Kuma maganganu shi duka na waje ne, bai da wurin ɓoye asirin shi. Shi yasa ka ce wanda ma ya ɓoye ilimi ma shi Allah ya yi da shi. Allah ya sa mishi wani lizami a ranar kiyama. Allah ya kiyaye. Mu iya gwado-gwado da muke faɗi, wanda muka samu kenan hannun malummanmu, wanda mu muka nuna juhudinmu muka samu, muke bayyana muku. Haji farillan Allah ne, ka yi wasa da shi kuma kar a tozartar da shi. Shi yasa Allah na warning waɗanda suke zo suna fasikanci wuri, suna mugun aiki daga wurin. Ji Allah ce wa man yurid bihi bi ilhad nuziquhu min azabin alim. Allah wanda ya tafi da nufin za shi yayi mugu ko za shi yayi sata, Allah wa insha Allah ni ma Allah zan dandana mishi da azaba wanda yake mai tsanani. Wannan gida gida ne salkakke, ba gidan sata ba ne, ba gidan Faɗa ba ne, ba gidan fasikanci ba ne, ba gida garin da ake tafiya ba mayafi ba ne. Alhazan na muku wasici, kuka yi hankuri, ku sare mutuncinku, ku duba mutanen garin, matatakin yan gari na ya suke. Matatakin gari na baka ganin su waje suna yawo. In kin kai garin nan, duba garin nan, ya garin yake, ke ma ki kwatanta kanki da iri yadda suke. Suna lullube jikinsu ko huskansu ma ba gani. Amma mu muka kai wurin, balle kofan gidajen alhazan ka kai wurin, kaga suna zaune waje, wasu suna shan iska. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu kiyaye darajar gidan, mu kiyaye mutuncin kanmu. Kar ka je ka zauna baje, balle za a komo gida. She ka ga mutum wai yanzu shi zai sa lalle. Ba cikin dakin da ya zauna ya sa lalle, sai ya fito waje ya kware kafafuwan shi. Kafafuwan shi duka na waje yana sa lalle. Matafiya na tafiya suna kallo, mutanen gari ma suna mamakin mu. Kamar mun nan wani irin mutane ne. Shin ba mu gano mutuncin kanmu tukun muka kai wannan gari ba ne? To in ba mu san mutuncin kanmu, ya kamata mu ba garin nan mutunci, mu girmama garin. Garin Allah da kanshi ya girmama shi, ya ce mubarakan, gari ne mai albarka. Kuma man dakhalahu kana amina, wanda ya shiga mai shin nan amintacce ne, ba wani sharri da ke samu. Yasa kullum muna shiga garin muna da kwanciyar hankali, ba tsoro, ba fargaba. She dai ke da kanka ka je ka kirkiro ma kanka abin da zai kai maka wannan masifa. Ubangijinmu Allah ya ba mu fahimta, kuma ya ganar da mu, kuma ya bar dukkan wanda ya tafi haji ko aikin haji ya san me ya kai shi wurin nan, ya mutunta gari, ya mutunta gidan, ya mutunta dukkan abin da ake son ya mutunta. Kuma ka bari shiganka wurin ya zama na banda ibada, ambaton Allah da zikirinka, ba wani abin da ya kai ka. Kasuwanci ka za ka yi, amma ka kwanta da hankalinka in ka gama. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Shi yasa na yi muku bayani, shi yin aikin haji ya rabu kashi uku. Na ce ifrad da kuma tamattu da kiran. To amma kafin ki doki guda za ki tafi ki je ki yi wannan hajin. Kamin ki bar gidanki, kamar da muke yanzu muna gira mu ji tashin alhazai, ya kamata a yi yawan neman gafara. Hajiya ko Alhaji, kai yawan neman gafara. Domin za kan nan za ka je ka gamu da wani abin da zai same ka domin a yafe maka, amma tun fara neman gafara domin lamarin ya maka sauki. Bacewa, kaga Alhaji ya bace daga wurin, wani ma bakwai ma ba ganin shi, wani kudin shi ma ya bace. Hey, masifu iri daban-daban daban, jama'a Allah ya kiyaye. Shi yasa ga hajiya ko haji da kike da niyyar tafiya, soma neman gafara. Sannan ki yi kokari duk amanan wasu da ke hannunki ki mayar. Ki mayar. In kuma ba abin mayarwa ba ne, watakila kasuwanci ne ya gama ku, kudinta na hannunki, amma kaya ne yana nan, sai ki shaida ma yaranki. So dai muna karman amanan mutane, amma ba mu shaida ma 'ya'yanmu. Sai ka ga wani abu ya same mu da kudin mutane da namu duka, sai a gama ana ce wai gado ne, alhali amanan mutane na cikin wannan kudi. Yar uwata, haji lokacin da zaki tube kayanki ma ki sa ihrami, kamar lokacin da za a miki wanka, za a tube miki a sa miki likafani ne. Ya kamata ki doki aikin hajin nan. Kamar mutum ne ka zo duniya, za ka koma lahira. Don ki duba kayan da za ki sa. Ku duba mazan su ihrami kyalle biyu aka ce, in mai shi na da trouser ne ya tube, in jamfa ne ya cire, in fulla ma ya cire, in karamin wando ma ya cire. Aha, ka tube komi kamar nan gawa na kwance za mishi wanka. Idan gawa na kwance za mishi wanka, ana tube komin shi. Sai a sa mishi ihrami. Wanga lurowa yana luro miki kamar a ko rana ya zo miki ke ma haka za a tube ke a sake miki kaya wanda za ki je ki ziyarci kabari. I tunani aka nan. Ran da kika fidda bagin ki cikin daki, kika aje ga ki nan bakin kofa, haka nan ne za a dauke ki da lore kamar za a dauke ki ne ake makabarta. Shi yasa aikin haji abin ga darasi ne mai yawa a ciki. Allah ya ba mu lurowa, kar mu tashi kawai. Mun taba wani haji, wata da ta gaji a bi da mu nan, a shigo da mu nan. Wallahi da yake bata fahimci menene haji ba, abin da ta faɗi ne, Shin hajin ke ga kullum ake kai kawowa? Gaskiya kamar ta yi sorry. Kamar ta yi sorry da ta zo haji. Domin she ta gaji, ya mata kamar ta shiga plane ta zauna, ja ce mata kofi ko tea nan, ko wannan ne. In ta sauka kuma haka za ta gan shi. To saukawanta da ta sauka ta gaji, bata zaci kamar haka aikin haji yake ba. Shi yasa an zo muna layi za mu Madina. Mu shi yasa haka haji yake, mutane ke kai kawowa. Kaga wanga magana gwada kamar imanin hajin nan bai tabbatu ba. Ita da kanta ta je ne domin a ce ita ma ta je. Balle mata, ku yi min gafara. Kun sani na san ku. Mu je dai a yi ta ba ga kamar da mu ma mun je mun zo. Ai mu ma mun je mu rama. Ai ba batun riganganto ba ne. Haji, zuwa haji kiran Allah ne. Ba don wani ya je ke ma za ki je ba. In dai kin san kamar lalle farillan Allah ne, to ki san kamar Allah ke kira, in kin ansa kuma Allah ya kira. Da yawa Allah ya kira su ma, amma ba su amsa ba. Wani ma ya je ya kai Makka ma hajin ma bai zuwa. Shi sa yan uwayena da kuke ji na, mu yi hankuri mu bincike ilimin haji, bayanin haji. In kika san za ki haji, ki samu wani malami kusa da ke, ko ki karbi namba kina yawan tambaya. Saboda haji babban lada ne, kyauta ne da Allah ke ma bayinsa. Allah na girma mu kamar da yake girma mu cikin wannan watan ga da ya wuce, watan Ramadan. Mun shigo cikin wata kadan, ji Allah ce ayyaman ma'duda, kwanuka ne kadan amma lada mai yawa. Wayan kai sujada guda 1000 sajida, kika ce subhanallahi 1000, za a baki 1000 lada komin da zaki cikin wannan watan. Haka nan cikin haji kuma, aikin haji komin da zaki, tawafi ne, Safa da Marwa, gajiya ne, babban lada ne, babban lada. Kuma masu dadin kai ke samu su tafi. Yasa ki doki wannan tunani kamar za ki in ma ki komo, in ma baki komo ba. Shi yasa muna roko Jalla wa Ala ya ba mu iko, waɗanda ba samu sun je ba Allah ya ba su zuwa, waɗanda kuma suka tafi suke ko maimaitawa, shi duka ikon Allah ne. Ka gan wasu, ka gan ba su je ba, Allah bai kira su ba tukun. In sun ga masu maimaitawa, sai ce, eh, ba ku bar mu ma mu je, ba batun a bar ku je ba ne. Yan uwaye na, kowai samu hankuri, kowai dubi Allah, kowai dubi Allah, kai ta roƙon Allah, ka fidda hankalinka kan waɗanda su Allah ya ba su. Ke dai dogara da kominka kan Allah, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Oh, ba ku bar mu ma mu je wani, ba batun a bar ke ma ki je wani ba ne. Ba wani ke bar wani ya ce ba, amma Allah ya kadara ki ya sa ke cikin masu tafiya, she ba wani hikima kamar shi ya yi miki dalilin zuwa. Kin samu kira kenan, an kira ki. Shi sa jama'a, Allah Ubangiji ya sa mu gane, kuma Allah ya katarshe mu, ya bar mu yi komi akan ilimi. Komi yin sa kan ilimi ya fi ka yi shi kan jahilci. Allah ya raba mu da jahilci. Na'am. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai wanda ke da kudi, kana da kudi ka je haji, sai ka ki zuwa haji, to wai ba ruwan Allah. Fala alai an yamutu in sha'a yahudiyan wa in sha'a nasraniyan. Ba ruwan Allah, kamar da zo na faɗi. Ga iko, amma saboda arzikin shi bai samu daman Allah ya je ya yi bauta ba, ya cire farillan da ke kan shi. Kuma so da yawa wasunmu she su ce wai ni ban haji, she mana ta yi haji, ko ban haji, she babana ya haji. Addini bai shar'anta haka nan ba, wallahi bai shar'anta haka ba. In ki kika da iko, sai ki tafi ki je ki yi farillanki, don farillan na kanki. Je ki idar da farillanki, sa'an nan in kika komo, Allah kuma ya nufe ki ko ya cishe ki, she ki kai ummanki, sai ki kai babanki. Kuma wanda bai taba haji ba bai ma wani. Baki taba yin haji ba, baki zuwa ki yi ma wani, kamar da wasu ke faɗi. Ya kamata kamin ki je ki yi ma wani haji, misali, ki ta rasu, amma ta bar arziki, ta bar dukiya, yana da kyau a doki kuɗin nan a je a ma mai shi haji, amma an fi son wanda ya yi ma kanshi haji, wanda ya haji shi ya je ya yi ma wanda bai yi haji ba.
Shi sa nan bayanin kenan da muke so kaɗan da muka samo kenan mu gaya muku, kamar haji ba zuwa haji keke, ba zuwa haji da dufun kai, balle ka je ka rasa cikin me kake. So dai kaga ka je ka iske mutum al'ada ya kama shi, ya kai wurin al'ada ya kama shi, she rasa ya zai yi. Wai kin yi komi, kin je Arafa, kin je Mina, kin yi komin da zai, amma tawafi dai ne baki. To amma da yawa suna shiga Ka'aba da al'ada. In dai sun ga yan wayensu za su, she su yi shurun da bakinsu, su tafi su je su yi tawafi. Yarwata, ki babban laifi, ki babban laifi. She dai in baki sani ba, to in baki sani ba, akwai wani hadiyan da zai kama ki babba. In baki sani ba, wannan daban ne, amma kan ganganci da oh, sai dai ki zo ki ranka wannan hajinki, wannan hajinki na da wuya Allah ya karba. Allah ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ganar da mu, ya kiyaye mu, ya bar mu yi komi a cikin yani ilimin shi, mu yi komi a cikin sanin shi, mu yi komi a cikin abin da yake so da mu. Na'am, Allah Ubangiji ya sa mu gane. So da yawa wasu ya kai tawafil wada ko tawafil wada da kuma tawafil hajj, shine muna Mina, she ga mai shi salki bai da salki. To jinin bai saya ba har ya zo gida. To da yawa ba su yadda su wuce ba su yi tawaful wada'an nan, balle tawaful hajjin nan. Shine in kana Arafa ka komo ka zo ka yi tawafi da Safa da Marwa, shine tawaful hajji, shi muke kira tawaful ifadan nan. So da yawa mutane ba su samun shi don ba su da salki, amma sun kiya su zo su shiga cikin Ka'aba. Waɗannan na muna musu kashedi kamar su yi hankuri, in baki samu kin shiga wani dokokin Allah ne. Allah ya san anzarin da ya same ki, Allah ya san abin da ya tabe ki, kika yi hankuri, watakila wani sabon shekara kin dawo ki zo ki ranka duka abin da ya wuce ki. Allah ya sa mu gane. Ina ga zan doki wanga fursa yi ma alazanmu kuma addu'a. Muna roƙo jalla wala alazanmu Allah kai su lafiya, kuma Allah bar haji ya musu sauki. Ubangijinmu Allah bar tafiyan nan ya zama musu na Allah ba na duniya ba, kuma Allah ba su kudin halalin da za su tafi da shi su je su yi haƙƙin aji da shi, kuma Allah raba su da jan idon wuri, wani kayan wani na aje su dauki, kamar da muke gani muka tafi. Yana da ban mamaki a ce mutum da ya zo ya yi haji yau shi ke daga abin da ba nashi ba, kaga an sauko cikin jirgi wani ya rasa kayan shi, wani ya kinkime ya wuce. To ina musu addu'a kuma ina musu fatan alkhairi, Allah ya kiyaye su, kuma Allah ya raba su da wannan gangancin da ake ciki, kuma su kuma ko menene ya same su, su san kan hanyar Allah suke, su yi hakuri, su yi tawakkali, so Allah ya saka musu. Don wa man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Idan suka yi hankuri da abin da ke samun su, da abin da suke gani na rashin jin daɗi, su san kaman kan hanyar Allah suke kan nan. Suna kan hanyar Allah, Allah kuma zai saka musu. In kuɗin su ma ya bace, da sun zo gida Allah ya gadan musu. Na taba experience wannan, kuɗi na ya bace, kamin dawo gida Allah ya gina mini sabo, kamin sabon shekara ma na koma. Shi yasa ina gaya ma yan uwaye na, balle khasatan mata, su ne yan uwaye na, su tsakanin su muke zama, muke gan irin asiran da ke tafiya a cikin mu da su. Ina ba su hankuri, a zauna a rabu da fada, a rabu da fadace-fadace, a rabu da kace-kace, domin aikin haji ba wasa ba ne, akwai gajiya ciki. Kaka je ka gaji kuma ka komo gida ba lada, ba abin da ma zai rako ka da shi. Domin in dai wai kai aikin mabrur, haji mabrur, kai ka komo gida Allah ya yafe maka. Ubangijinmu Allah ya sa mu gane. Allah Ubangiji taimaka muna, kuma Allah rufa muna asiri, inda wani zattutuka kuma gaba insha Allahu she mu ci gaba da shi. Allah ya fi mana.